Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na 19. Dr. Saif kashe wayan sai yi cike da ɓacin ran abokinsa. Layin wayan Falmata ya kira. Falmata da ke zaune gefen Hajja suna cin dafaffiyar gyaɗa ne ta ji ƙaran wayanta. Dubawa ta yi ta ga Saifuddin. Hannu ta sa cike da nutsuwa ta daga kiran tare da sallama. Amsa sallamar ya yi. Falmata, ashe abin da ya faru tsakaninki da abokina kenan har abin ya kai ga rabuwa. Gaskiya ban ji daɗin wannan lamarin ba. Raina ya ɓaci sosai. Kallon Hajja da ke gefenta ta yi tare da tashi daga kusa da Hajja gudun masifar Hajja. Cikin ɗakin Hajja ta yi tare da zama ta ce, "Eh Saif, abokinka ya ci amanata, ko a mafarki ban taɓa zato ko tsammani cewa zai juya soyayya ta baya ba. Sai gashi lokaci ɗaya ya cire ni a cikin rayuwarsa. Ni ba ma wannan ba ne yake damuna. Yanda dokta ya rena iyayena, baya ganin mutuncinsu, yana zargin su akan abin da baya da tabbacin sun aikata. Sai ko da iyayena sun aikata abin da yake zargin su da shi, ya dace kenan dokta ya juya mun baya? Ni meye laifi na ciki? Ba komai. Duk sanda na yanke jiki na faɗi na mutu, shi kuma ranar sai ya shirya a rayuwarsa duniya ya kuma yi walima, ya kashe ni ya huta, tunda na kasa cire soyayyarsa a cikin zuciyata. Abin takaici, na kasa cire sa a cikin raina. Kullum son sa ƙara ƙarfi yake a cikin zuciyata. Ki haƙuri Falmata, ki sa zuciyanki haƙuri, ki dage da addu'a, insha Allah za ki koma gidan mijinki. Shi ma yana son ki har yanzu. Kawai saɓanin tunani aka samu wanda zafin zuciyarsa ta sa ya yanke ɗanyen hukunci. Kin san halin dokta, inda zuciyarsa ta rufe baya jin dukkan abin da za a faɗa masa. Amma ba wai dan baya son ki ba. Dan Allah ki yi haƙuri, ki masa uzuri, komai zai wuce nan ba da jimawa ba. Zan yi ƙoƙarin ganin komai ya daidaita tsakaninku. Sai a yanzu na fara tunanin dokta baya sona. Na fara tunanin cire sa a cikin raina, ko da kuwa hakan yana nufin mutuwa ta ce. A'a Falmata, kar ki yi haka dan Allah, ki bani lokaci domin ganin na gyara tsakaninku. Ki yi haƙuri dan Allah. Shikenan Saif, na gode da kulawanka gare ni. Ka gaishe da Anti Fauza. Da za ta ji ya furta tare da katse wayan. Falmata sosai ta ji daɗin yadda Dr. Sahib ya nuna mata kulawansa gare ta. Waje ta koma wajen Hajja ta zauna a lokacin Antiya na ma ta fito ta zauna. Hannu Falmata ta sa za ta ɗauki gyaɗar. Hajja ta buge mata hannu ta ce, "Ajiye min gyaɗar. Mara zuciya banza, yaro yana gwada miki tsana ke kullum sai fama bin sa kike a gindi kamar ubanki. To da kika gudu kika yi waya a ɗaki saboda kar na ji, to na bi ki na ji duk abin da kuka tattauna. Ke dai kin ji kunya wallahi, mara zuciya wacce ba ta kishin kanta. Ke ko ɗan jan ajin nan irin na mata ba kya yi, wawuya kawai." Turo bakin ta Falmata ta yi gaba ta ce, "Laɓa fa kika yi min kenan Hajja, kuma kin san ba kyau laɓe. Ni fa Hajja ina son mijina, kawai kin san yadda za a yi na koma ɗakina, ni ba zan iya rayuwa ba babu dokta." Ba ta ƙarasa magana ba ta ji Antiya na ta buge bakinta da ƙarfi. Cike da azaba Falmata riƙe bakin, idanunta na ƙoƙarin ciko da hawaye. Antiya na cewa ta yi, "Wallahi ƙarya kike, baki isa ba. Muddin ina numfashi ba za ki taɓa komawa gidan wannan ɗan iskan yaron ba, sai dai kuma idan mutuwa na yi. Gara ma tun wuri ki fitar da shi a ranki, don wallahi da ki koma gidansa gara a ce min kin mutu, zan fi jin nutsuwa na ga gawanki a gabana a kai ki cikin kabarinki da a ce min cikin gidan Hassan za a kai ki. Ke Falmata, kin san irin rainin da yaron nan ya mun kuwa? Mutumin da ya ce sai ya wurgar da ni ƙasa ko ya tarɗar da ni, mutumin da yake zagin iyayenki shine kike kiran za ki koma wajensa? Sam ba zai taɓa yiwuwa ba, muddin kuwa ina numfashi. Zan ga wa za ki zaɓa, ni ko shi." Falmata hawaye ne ya ciko mata a idanu cike da tsoron maganganun Antiyana. Cikin rarrau da murya ta ce, "Amma wani abin da yake faruwa har da laifinki, me yasa kike zuwa wajen boka? Ko shi ma dole zai sa A gare ki. Ban taɓa ƙaryata cewa ba da hannunki wajen faruwar wannan lamarin ba, saboda kina zuwa wajen boka, tunda ni ma shaidar ki ne zuwa ne ni kaina kin sha kai min laya da wasu abubuwa na bokaye. Na ce miki ba zan yi ba amfani da su ba. Ta yaya ba za a zarge ki ba? Ki faɗa min mama. Murmushin takaici Antiyana ta yi tana girgiza kanta ta ce, "Oho, fito saraki ki ce ke ma kina zargina da ɓatar da uban mijin naki da kuma sawa uwar mijinki ciwo, ki fito ki sanar da ni, ba sai kin yi kewaye kewaye ba. To buɗe kunnuwanki ki ji da kyau, ni ɗin nan da kika gani ba mace ba ne mai shiga bokaye, sai a sanadinki, saboda tsantsar wahalar da kike sha a gidan aurenki yasa na fara zuwa wajen bokaye domin samo miki farin ciki, kuma nan ma ban fara zuwa ba sai da na ga wahalar da kike sha ta yi yawa, kuma na bi dukkan wani mataki domin ganin Hassan ya rage miki wasu abubuwa, amma hakan bai yiwu ba. Sai ma rashin kunyar da mijinki yake mana ni da mahaifinki. Hakan ya sa na tunzura na je wajen ƙawata, ta ce min na je wajen wannan bokan idan har ya yi miki aiki a kan Hassan ba zai taɓa wulaƙanta ki ba, za ki samu farin ciki. Kwaɗayin na sama miki jin daɗi a gidan mijinki ya sa na amince da shawaranta. Dalilin kenan da na fara shiga boka, kuma ban taɓa kai sunan wani ba. Ni dai kawai burina farin cikin gidanki ya dawo. Meye laifina neman gyara aure da sunna ta Annabi zuwa na yi a yi wa wani mugun abu? Ga nan Hajja, tun da ta fuskanci ina bin bokaye, ta kira ni ta mun faɗa ranar da ta yi kes da Hassan a kanki har ta mare shi. Tun da ta mun faɗa ban ƙara tunkarar wannan bokan ba, hatta azumi da ta sa ni a wannan hanyar na rabu da ita. Allah sarki, ashe ina can ina wahalar sama miki farin ciki, ke kuma kina nan kina min mugun zato. Ba damuwa Falmata, na gode, na fuskance ki, kin fi buƙatar farin cikinki fiye da farin cikina. Antiyana ta ƙarasa magana hawaye na zubo mata. Sosai jikin Falmata ya yi sanyi, ta yi shiru ta kasa magana. Hajja ce ta ce, "Tabbas gaskiya ne maganar mahaifiyarki, ta so shiga cikin halaka ne saboda sama miki farin ciki a gidan aurenki. Ki sani Fatuma, babu wata uwa da za ta ji daɗin a ce ‘yarta tana cikin damuwa da rashin kwanciyar hankali a gidanta. Dole sai wannan uwar ta ji babu daɗi a cikin zuciyarta, saboda ita uwa ta fi buƙatar farin cikin ‘yarta fiye da nata farin cikin. Idan ɗa yana cikin jin daɗi, to ita ko tana cikin wahala ne ba za ta ji zafi ba. Ni nan ni ce na yi wa yana faɗa kuma ta ɗauka ta daina, amma shi ne ke yanzu kika zaɓi mijinki fiye da farin cikin mahaifiyarki. Har kika yadda da shirmansa na zarginsu da yake yi. Dama ashe akwai soyayyar da za ki yi wa wani mutum daban bayan iyayenki. Mutumin da ya wulaƙanta ki ya wulaƙanta iyayenki shine abin so a wajenki saboda rashin sanin darajar kanki. To ki sani idan ke kin haukace ba ki san ciwon kanki ba, to mu ba mu haukace ba da hankalinmu. Don haka ni Hajja na ce babu ke babu komawa gidan Hassan har abada. Kin san dai idan na yanke hukunci a cikin gidan nan ya yanku ko? Don haka idan za ki cire wannan soyayyar banza ki cire, idan ba haka ba kuma ki sa kanki cuta, wannan damuwarki ne. Shiru Falmata ta yi, hawaye na gudu saman fuskanta. Hannun Antiyana ta kama cikin kuka ta ce, "Ki yi haƙuri mama, ban fuskance ki ba ne shi yasa na yanke miki hukunci a bisa rashin sani. Wallahi mama ban san dokta yana zagin ku ba. Na miki alƙawarin mama zan cire shi a raina. Ke ma ki taimake ni da addu'a insha Allahu duk wani umarnin ki zan bi. Amma don Allah mama kar ki kuma zuwa wajen boka, babu kyau. Mama haramun ne, za ki ɓata sallanki, mama ki ɓata addininki saboda neman duniya.
Gara ki dage da addu'a sai Ubangiji ya jiɓanci lamarinki. Murmushi Antiyana ta yi, hawaye na zuba daga idanuwanta, ta rungume ‘yarta ta ce, "Insha Allahu ba zan kuma zuwa ba, kuma insha Allahu komai naki zai daidaita. Allah zai jiɓanci lamuranki. Allah ya miki albarka." Murmushi Hajja ta yi ta amsa da amin. Falmata gyaɗar ta ɗauka tare da cewa, "Hajja, yanzu zan iya cin gyaɗar ko?" Dariya Hajja ta yi tare da cewa, "Eh, za ki iya ci ja'ira kawai." Ta ƙarasa magana tana zungurin goshin Falmata, gabaki ɗayansu dariya suka yi har Antiyana. Washe gari da misalin ƙarfe 12 na rana, Jummai ce sunkuye take gaban wani ƙaton boka baƙi ƙirin mai mugun gaske, ta ce, "Allah ya taimake ka boka, na dawo ne akan maganar ƙanwar mijina wacce ka kwantar mana da ita jinya. Yanzu haka boka muna cikin tashin hankali domin." Dakatar da ita bokan ya yi tare da cewa,
Tana Benish ko? An kai ta wajen wani malami mai magani.
Dariya ya sheƙe da shi ya ce,
Ke kuma kin zo ki ne saboda ba kya so ta samu lafiya. To zo ki gani.
Ƙwarya ya buɗe mai cike da ruwa. Shafa ruwan ya yi sai kuwa ga hoton ummun dokta ya bayyana, dokta na gefenta Hajjo za ta ba ta magani. Ƙara shafawa ya sai hoton ya ɓace. Kallon Jummai ya yi da ta sake baki tana mamaki ya ce,
Ba za ta samu lafiya ba, za mu lalata duk wani maganin da zai mata, idan ruwa ne kuma za mu zubar da shi, kar ki damu.
Ajiyar zuciya Jummai ta sauke tare da cewa, "Yauwa, ko ta halin ƙaƙa, kar a bari ta samu lafiya." Kuɗi ta ɗaga ƙwarya ta ajiye masa kuɗin kasancewa ta san dokar bokan. Tashi ta yi ta fita da baya-baya, ƙafar ta fice. To fa, turka shi, ƙaƙa ƙaƙa ƙaƙa. Akwai lauje tabbas cikin naɗi. To wai shin menene ainihin tarihin waɗannan family? Ku kasance da ni a ci gaban wannan labarin. Na gode sosai da Rinna Aliyu Haidar.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.